Abu Hurairah yace qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ni, ala adulluka ala kalimatin kanzun min kunuzil jannati tahta al-arsh? Shin kana so in nuna maka wata kalma wadda yake taska ce cikin taskokin aljanna, tana can ajiye ƙarƙashin al'arsh? Qala Abu Hurairah ce qultu na'am, sai nace eh, fidaka abi wa ummi, na sanya mahaifa na su zanto fansa a gare ka, sanar da ni wannan kalma in ka da ita. Qala, sai manzon Allah ce an taqula la quwwata illa billah, shine ka rinka faɗan la quwwata illa billah. Malaman tafsiri suna kawo wannan hadisi a daidai wannan aya inda wannan bawan Allah ce da abokin zancensa, walaula iz dakhalta jannataka, ina ma lokacin da ka shiga gonarka, qulta, abinda kace shine ma sha Allah, wato abinda Allah ya so kenan, ba dabara ta bace, ba tsimi na bane, ba gado ne a gidanmu ba, ma sha Allah, irin abinda Allah ya ga dama ya arzuta ni da shi kenan na banyar gona. La quwwata illa billah, babu wani ƙarfi sai a wurin Allah kadai. Ni da mu da dukkan wani mutum a duniya baya da ƙarfi, Allah ne kadai ma'abucin ƙarfi. Domin dukkan wani ma'abucin ƙarfi quwwatuhu mustamaddatun min quwwati Allah ta'ala, ƙarfin sa Allah ne dan san masa shi, ƙarshe sai gaba ɗaya bai wata koma zuwa gawa, zuwa ga Allah shi kadai. La quwwata illa billah. Wato kaga nan ya dace da wannan hadisi da Abu Hurairah ce manzon Allah ce dai an taqula la quwwata illa billah. Wancan yace walaula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Da Abu Hurairah zo nan sai ɗaya daga cikin almajiransa yace a wa asabuhu qala, ina tsammanin bayan Abu Hurairah ya kawo wannan hadisi bai tsaya nan ba, sai yace fa inna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah madaukakin sarki yakan ce yayin da duk bawa ya ga abin da Allah ne ya tashi da shi, ko na dukiya, ko na ilimi, ko na kyawun jiki, ko na mulki, idan ya kalli abin ya tuna abin sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ya faɗi wannan, da zaran bawa ya faɗi haka, manzon Allah ya ce Allah madaukakin sarki sai ya ce aslama abdun wastaslama, lalle wannan bawa ya yi musulunci irin na gaske kuma ya mika wuya ga Allah, ya yadda ba dabararsa bace, ba iyawarsa bace, komai a hannun Allah ta'ala yake. To a cikin mu wane ne mai dukiyar da yake cewa haka? A cikin mu wane ne mai mulki ko mai ilimin da yake faɗin haka? A cikin mu wane ne mai ƙarfin jiki ko kyawun halitta ko koshin lafiyar da yake faɗin haka? Abu ne ko da ya kamata bawa ya rinka faɗa, dan nau'i ne na godiya ga Allah. Allah kuma ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Wato abin da ya kamata bawa faɗa kenan, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Idan mutum ce la quwwata illa billah, Ubangiji zai ce aslama abdun wastaslama. Fa qultu li Amrin, Abu Balas ɗaya daga cikin marwaita hadisi daga Amr, Amr kuma shine Amr bin Maimun wanda ya rawaito hadisin daga Abu Huraira, yace sai na ce da Amr, Amr kuma yace sai na ce da Abu Huraira, la haula wala quwwata illa billah. Shin manzon Allah ba cewa yi bala haula wala quwwata illa billah? Naji kai ka takaita akan la quwwata illa billah. Ina fata kun fahimta. Ma'ana almajirin ke neman ƙarin bayani. Fa qala la, Abu Hurairah yace a a, manzon Allah bai ƙara la haula ba, innaha fi suratul kahfi, tana nan cikin suratul kahfi, walau la iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, bai kawo la haula ba. To wannan abin da Abu Hurairah ya inkari, wato kenan in mun bi wannan hadisi na Musnad na Imam Ahmad, me ya kamata mutum ya faɗa? La quwwata illa billah. Wato babu kalmar la haula wala quwwata illa billah a fahimta Abu Hurairah kenan. Amma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah ibn Qais, shine Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah ya faɗi cewa mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah. In a cikin riwayar Abu Hurairah babu la haula sai la quwwata illa billah, a cikin riwayar Abu Musa al-Ash'ari kuma akwai mai la haula wala quwwata illa billah. Kaga ya zama ziyaratu siqa a wurin malaman hadisi, kuma ziyaratu siqa makabula, kuma man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz. Da haka dai a taƙaice, wanda duk Allah bai wata ni'ima ya bashi wata baiwa, abin da ya kamata ya rinka nana cewa wanda nau'i ne na godiya ga Allah, wato ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kuma gashi manzon Allah ce wato taska ce daga cikin taskoki da ke cikin aljanna. In tarani ana aqalla minka malan wa walada, in tarani, in ma har kana ganin ana aqalla minka, ni ne nafi karanci ba kai ba, malan ta fuskar dukiya wa waladan da kuma yaya, ni ne nake da ƙarancin dukiya, ni ke da ƙarancin yaya.